Ba ni za ku zo yanzu ku samu ku yi rikodin ku je ku kai wa. A'a, ba haka muka ce ba ce. Da na yi wannan ba abin tsoro ba ne sanda nake ganin tattauna za a yi da ku, ban san Kasim, ban taɓa ganin sa ba na yadda na karɓe shi karɓar girmama da mutunta, ya mu'amala da ni ta 'yan tasha. Wannan yasa na sauya tsari.
To, kun ji yana cewa Malam Alƙasim ya yi mu'amala da shi ta 'yan tasha. Da Allah ku duba tattaunawar da aka yi, tana nan kan YouTube, shekara 8 da ya wuce, 2013. Da Allah sai ku duba ku gani a cikin zaman da aka ji maka wajen kusan awa 1 da kusan minti 19. Ku duba ku gani mai Malam Alƙasim yi masa na tashanci a gurin, za ku gane wane ne ɗan tasha, don ni ina wajen aka yi. In ka je ka gana wa idan ka za ka gane wane ne ɗan tashan da gaske. Da ku gane. Bari mu ji ƙarashin abin da yake cewa.
Wanda suka suna jin tsoro na sai dai su ba wa yara su zo su bukar. Wannan shugaba ne. Na ce duk mai son zama da ni ba abin tsoro ba ne sanda nake ganin tattauna za a yi da ku, ban san Kasim, ban taɓa ganin sa ba na yadda na karɓe shi karɓar girmama da mutunta, ya mu'amala da ni ta 'yan tasha. Wannan yasa na sauya tsari. Fada da ta bayyana kanta, ba ni na ayyana ta ba, ita ta sa kanta ta nuna sha'awar ta shiga. Na ce duk mai son zama da ni, idan wanda na sani ne shugaba ne, kwanan da ma na ba ɗan Abubakar, wannan shugaba ne, dan na san shi, ba kowa ke wakilta ba, yana kan kujera wadda na santa, na san kujerar waye, zan zauna da shi kai tsaye ko yau ko yanzu. Wanda suka suna jin tsoro na sai dai su ba wa yara su zo su tare ni. Na ce na yarda, amma ba abin a yi masa ka'ida, a kai fada yaron nan da zai zauna da kai ga waɗanda yake wakilta, an tantance in ka zauna da shi da su ka zauna, a fidda topic da za mu tauna da shi. Fada ta bani a rubuce ta yadda da wannan wakili na wannan ɓangare. Wannan na yi kawai don tsare kimata, yanzu ban san da suwa nake zaune nan, ku duk kun sani, na sama da kuma sun sani, na saman saman kuma sun sani, ba ku ban san da suwa nake ba, ba zan zama banza kawai baki ba. Ka dubi nan ka gani, duk a malaman ku ba wanda ya samar da wuri kamar nan.
To, jama'a, wannan takarda ce ‘yan uwa suka rubuta suka kai masa, suna so su zauna da shi, wanda kaga mutumin da ake rubuta takarda a kai masa ana so a zauna da shi, kaga ai bai yiwa ka ce ana neman a zauna da kai zaman yaƙi wa. A lokacin ya yarda cewa kowane ɓangare kake, inda kai shugaba ne a wannan janibin, in ka fito ka ayyana cewa ga wane ka yadda ya wakilci ɓangaren ku, idan a Izala ne, in Izala ta ayyana cewa ga wanda zai wakilce ta, in ya samu matsala ta samu matsala, ya ci ya yadda zai zama haka a kowane janibi ne. Amma yanzu yana so ya zille cewa sai wane da wane sun fito, kaga wancan abin da ya faɗa a baya ya sauka kansa, shi ma bai yadda da shi ba kenan yanzu. Bari mu ji.
Kun sani, na sama da kuma sun sani, na saman saman kuma sun sani, ba ku ban san da su nake ba, ba zan zama banza kawai baki ba. Ka dubi nan ka gani, duk a malaman ku ba wanda ya samar da wuri kamar nan. In girma zan ji ba za ku ganna haka ba, ina da duk protocol da zan ɗauka, sai kun cike, sai kun yi kaza, sai ku gani, duk ina da wannan zan yi. Ni ne yadda na rayu haka, ba dan ban san ciwon kaina. An ba zan mai da kaina kawai sha sha ku zo wannan ya zo ya zauna da ni, wannan mai da ni sha sha a dinga ɗauka ana. Da Allah, malaman nan da suka fito suke ta mun kage, su za su fito mu zauna da su, amma ba za ta yiwu ba yanzu kuna tunzura.
To, kun ji a baya ya faɗa cewa su ɗaliban da suke so su nuna kamar akwai contradiction tsakanin magana ta da maganan Dr. Sani. To yanzu su ne ya kamata su fahimci akwai cin karo tsakanin maganan malaminsu a baya da maganar da i a yanzu. A
Jama'ar gari ci amun bore, sai an ce za a zauna da ni ku ɓuya ku ce da yara za a zauna.
Kuma jama'a da gudunmawar ku gurin raina muku hankalin da suke. Ya kamata duk wani babban malami da a yanzu aka nuno shi ko a mimbarinsa na Juma'a, ko a makarantarsa ta Alhamis, ko a makarantarsa ta Fage, yana farmin turar da duk za a zauna don tantance ƙarya daga gaskiya kan maganganun da nake, ya zama shi da kansa zai zo mu zauna da shi. Ba magana a ranar ce ban isa ba, amma a yanzu na isa, yana magana kaina. Sai da za mu gaba da gaba da shi ya ce sai dai bar ni da yara. A'a, in dai zatu zama za a yi na Allah, to a mutsike kan bajilawa. Duk malamin da yake cewa ban gane fasara ba, malaman nan duk sun nuna kansu. Wani yayi a makarantarsa ta Alhamis, wani yayi a unguwar Fage, waɗannan da suka nuna kansu nan suka fito suke mun ƙarya. Wani aka bara yayi ran Alhamis. To ba magana za a zauna ka ce ka ɓuya bayan ka fito ka faɗa har ka ba Allah kwana 7 ga yadda kake son yayi ma. In bai maka yadda kake so ba, za ka gauraya da shi, shi ma za ka sa mai zanga-zanga. To yanzu lokaci yayi da za ka zo mu zauna da kai, ya ce ka ce ka baje da hadisan nan ganewa ne babban duhun kai ni da ni. To ka ganar da ni, na shirya zan kwantar da kai in karɓi gyaran. Da haka duk malaman nan sun gama ayyana kansu an sani. Daga ɓangaren Izala, ɓangaren Salafiya, ɓangaren Kadiriya, kowane ɓangare sun nuna kansu. Kawai rubuta takardar ga ya za a yi, ba wani topic da ya wuce kowannen su ya ce hadisan nan ba haka suke ba. A haɗa ni da su su ganar da ni. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin.
Wannan kai ka ce maganar da yake faɗa da gaske yake yi. Kuma muna ba da shawara, don yanzu a labarin da na fara samu ban dai tabbatar ba, yana maganan wai sai ya san me za a tattauna a kansa an ba shi a rubuce. A'a, ai bai yiwa, ai duk maganar da ya san ya furta ta da bakinsa ko ya rubuta ta a littafin shi, ba ta da buƙatar sai ya san wai akan me za a tattauna da shi. Ya jira idan maganar da aka bujiro masa wajen tattaunawa bai faɗe ta ba ko bai rubuta ta ba, to an zo duk duniya ta shaida ya faɗa ya ce ba a yi masa adalci ba. Abin da bai faɗa ba, bai rubuta ba, bai kamata ba a wajen tattaunawa da shi a bujiro masa. Amma abin da duk ka riga ka furta da bakinka ka rubuta, to ai dama ya kamata ya zama a shirye kake a kowane lokaci zaka iya kare abin da ka rubuta yi. In ka rubuta abu ka furta kuma kana cewa a zo a zauna, ran da aka zo zaman aka zo maka da shi bagatatan ka kasa kare abin, kace sai dai a faɗa maka abin kafin lokacin da za a yi zama. A wannan yana nuna cewa baka shirya ainihin wato zaman ba kwata-kwata. Da haka dama mu mun san cewa in banda Allah zai yi ikonsa a yi amfani da ƙarfin gwamnati, Abdul haka kawai ba zai taɓa yadda ba ya yadda ka aika masa gayyar muƙabala ya karɓa. Idan kaka ga ya karɓe ta, to sai dai da sharaɗi ƙwaya ɗaya. Duk wanda yake ganin zai ci banza a gurinsa ya zo ya tattauna da shi, wanda bai san matsalolinsa ba. Amma duk wanda ya san cewa yana bibiyar matsalolinsa, ya san shigohinsa, ba zai taɓa yadda ya zauna da shi ba. Wannan shine abin da yake wa gudu. Saboda haka in ka ji yana maganan wane da wane da wane, to yana so ne a samu wa'inda ba su samu lokaci sun bibiye shi sun san shigohin shi ba su zauna da shi. Amma duk wanda ya san cewa yana bibiyarsa yana masa raddi, ya san shigohinsa, wala ba zai taɓa yadda ba a ce an yi zaman da shi. A cikin misalan da nake so in bayar, akwai maganar da Sarkin Kano i Tsoho Sunusi, magana ce da take da muhimmanci ƙwarar gasken gaske. Bari kunna ta mutane su ji.
A fahimci waɗannan maratib na ilmi. Kuma muna ji yanzu kamar a Kano rigingimu da ake yi da malami da yake cewa ga wasu riwayoyi da aka samu a wajen Ahlus Sunna wal Jama'a ake amfani su ake fassara su, wanda ya kawo rigingimu da tashin hankali da damuwa a wajen mutane. Kuma na ji wani audio na ƙarya da aka yawo da shi jiya ne, ana cewa Sheikh Sharif Ibrahim Sale ya yi magana. Sharif Saleh ba shi wannan magana ba, ba kuma maganarsa ba ce. Kuma ya kamata idan ana so kada mutane su zama Sun yaudaru da irin waɗannan bayani. Lallai a fahimci waɗannan wato levels ɗin na ilimi da kuma inda ilimi yake lalacewa. Zan ba ku misali guda ɗaya wanda idan na ba da misalin sai a fahimci ina matsalar take a cikin irin wannan abu. Ba na son na ba da misali da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saka yanzu misali a ce sarki ne ya wuce wani loko wata unguwa. Da ya wuce lokon nan ya da ƙauna da girmamawa. To sai aka samu wani wanda shi wurin sun fahimta da wannan ma'anar. To haka idan mutum ya zo ya ce ga riwayar hadisi, in an zo wato manzalin jiraya, na farko dai tukuna za a tabbatar shin wannan hadisin ma ya inganta ko bai inganta ba. Idan kuma bai inganta ba, a ina rashin ingancin yake? Za a iya cewa hadisi ne ko na ƙarya ne ma a dangana da sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma ba shi yayi hadisin ba, wani ne ya ce na karɓo daga wani, na karɓo daga wani, na karɓo daga wani, kawai ya ari sunayensu ya saka. Saboda haka sai an tabbatar da ingancin hadisi tukuna. Sannan idan hadisin nan ya inganta, wannan fassarar da kai wannan hadisin a ina ka same ta? A cikin malaman hadisi, Hafiz ibn Hajar Asqalani ko Imam Nawawi ko Alqadi Iyad ko a'immatu ɗin nan na Ahlus Sunna ko su Imam Nawawi ko wanda yayi Tuhfatul Ahwazi ko Imam Al-Albani, a cikin malaman hadisi da aka sani da malaman fiqh na Ahlus Sunna, wane ne ya taɓa ɗaukan wannan hadisin ya yi masa wannan fassarar da kai masa? Dan wa'annan kalmomin ka ne ka ɗauka kana cewa shi ne ma'anar wannan hadisi. Sai haka wai a ce wai ai an zalunci mutum saboda riwayoyi na cikin littafi, ai ba magana ba ce. Riwaya na farko ingantacciya ce ko ba ingantacciya ba? Sannan idan ta inganta, wannan ma'anar da aka ɗauka wacce bata dace da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ina aka same ta? Ita fassara ai ana yin ta da hankalin mutum da fahimtarsa. Akwai kalmar da ba za a yi mata wata fassara ba saboda fassarar ma bata dace da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Kuma wanda ya san girman annabi, ya san martabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hankalinsa ma ba zai kawo masa cewa wannan ma'anar ita ake nufi da wannan riwayar ba. Saboda haka ko mutum ya ce akwai riwaya, to a cikin jiraya fa shi ma shi ne level na ilimi, shi ne level na malamai. An ce al'ulama'u himmatuhum ad-diraya. A cikin jiraya wajen hankaltar hadisi da hankaltar ma'anarsa da ɗaukan ma'anar da ta dace da shi, an yi daidai ko ba a yi daidai ba? Wanda ya ɗauki mummunar ma'ana ya dangana wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ne ya aibanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya rubuta hadisi bai dan hadisin ya inganta. Idan kuma bai inganta ba, dama shi kenan. Saboda haka wa'annan fitintunu da suke faruwa, na yi magana a Kano 2015 sanda aka rigima da 'yan Shi'a. Na sake yin magana 2019 lokacin da Malam Abubakar Ayagi ya yi littafi a kan shi wannan malamin da yake magana kan sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma na faɗa na ce Kano ba za a yarda ta zama markazi na aibata sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko aqidar Ahlus Sunna wal Jama'a. Arzikin Kano da martabar Kano da ɗaukakar Kano yana tare da sunna. Lokacin da Imam Abdul Karim Al-Magiri ya zo Kano a ƙarni na 15 miladi, lokacin sarkin Kano Muhammadu Rumfa, shi ya rubuta masa wannan attaju, ya rubuta masa wannan littafin. Shi ne ya ba da shawara aka gina sarkin Kano, gidan sarkin Kano a inda yake yanzu. Shi ya ba shi shawara yadda zai kafa daula akan aƙida ta Ahlus Sunna wal Jama'a. Duk wanda yake shakka a cikin aƙidun Al-Magiri ya duba littafin Sheikh Usman Dan Fodio, a duba Ta'limul Ikhwan, littafi guda na Shehu Dan Fodiyo, Sirajul Ikhwan ba.
To, da Jama'a, bana so karatun nan yayi tsawo da safen nan. Wanda suka saba bibiyar shafuffukan mu su tara, in an jima muna da karatu a shafin Sarki Zaki da ƙarfe 4:30 zuwa ƙarfe 5 za mu fara insha Allahu. Kamar yadda shi mai martaba ya faɗa, ya faɗi maganganu cewa suna jin wani malami a Kano. Shi wannan abin da mutane ba su gane ba, ya shiga riga guda biyu ne. Riga ta farko, dakon shi'anci tare da ɗauko abin da shubuha ce ta Kiristoci da su 'yan Shi'a, kuma babban target za akwai wasu sahabbai da yake ganin in ba su ya ruguza ba, idan ba su ya ruguza ba, yana ganin buƙatarsa ba za ta biya ba wajen tallata shi'ancin. To sai ya fara da Abu Huraira, Nana Aisha, Anas ɗan Maliku. Wannan shine kakka rage kakka ƙara. Shi yasa zaka ga ba wanda ke goyon bayan wannan da'awar, ko munafiki zindiki wanda munafincin sai ya ki fitowa fili, ko kuma dama su 'yan Shi'a wanda su dama tasu ta riga ta fito fili. Sannan abin da ya faɗa yake cewa ya yi ƙarya ko sun yi ƙarya kan Sharif Saleh. Odiyon da suka ɗauka suka sa hoton Sharif Saleh suka fitar da shi, wanda ya wannan odiyon mazaunin garin Kaduna ne, shi kuma dama aƙidarsa ɗan Kala Kato ne. Ka san Malam Alasan Bana, ka san shi ai, mazaunin garin Kaduna ne, ɗan Kala Kato ne, dama bai yadda da hadisan manzon Allah ba. Sai ya je magana, sai suka ɗauko magana, sai suka jingina wa shi Malam Sharif Saleh, suka ce shi ya faɗa. Sannan cikin misalan da shi mai martaba a tsohon sarki ya bayar cewa a misali sarki ya zo wucewa, wasu al'umma na gurin a samu wani na mai kirari ɗan turan giba, ko a kira shi da zaki. Shi a lokacin da ake faɗar haka bai ji cewa kalman ƙasƙanci ba ce ko wulaƙanci da jama'ar da ke tare da shi. Sai bayan babu shi, wani sai zo ya ɗauko wannan kalmomin sai ya fassara cewa an ci mutuncinsa, wanda mun san cewa wa'innan kalmomin ko a Hausa ba a musu fassara akan zahirinsu. Duk lokacin da aka ce wani ya wuce an masa wannan kirarin, kowa ya san zahirin kalmomin ba su ba ne abin da ake kallo, akwai abin da kalmomin suke ɗauke da shi na tashbihi wanda yabo ne, ba zahirin kalmomin ake kallo ma. To wannan ya ce ba zai buga misali da Annabi sallallahu alaihi wasallama ba, zai buga misali ne da su. Domin kaga ba kowane abu ba ne mara kyau ya kamata ya zamanto ana buga misali da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan yayi magana cewa idan aka ce abu ya faru an ba da labari, ai ba sahabin ba ne matsala wanda ake da tabbas ya faɗa ya ce Annabi ya faɗa. Al-isnadu min ad-dini, wane ya ce ya faɗa ma wane, wane ya faɗa ma wane, har aka je kan wani ya ce sahabi ya faɗa min. In an samu matsala, tana maganan na da matsala kafin a je kan sahabin, dan an ce sahabi ne ya faɗa, ta tabbata ba shi ya faɗa ba. Me ya laifin Abu Huraira? Me ya laifin Anas dan Maliku? Me ya laifin Nana Aisha? Amma saboda yana so su ya ruguza su, sai ya zamanto wannan ita ce ajandarsa. A cikin misalan da na ga karatun da suka ɗora a shafin Sarki Zaki wajen wal iyazu billahi, yana cewa ga hadisi cikin Majma'uz Zawa'idu da Musnad na al-Imam Ahmad cewa an jingina wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shan giya. Kun ga ga Musnad ɗin nan a hannuna wanda Ahmad Shakir yi masa ta haƙiƙi a mujalladinsa na biyu. Sannan ga As-Sunanu Al-Kubra ta al-Imam al-Baihaqi, kun ganta na wannan hadisi da shi yake kafa hujja da shi. Zan so a ce wajen bayani sai na saka muryarsa, kowa ya ji abin da ya faɗa, sannan sai mu zo mu bayani akan hadisi. Hadisi ne fa jama'a da malaman hadisi yanzu nan wajen idan ka lura cikin Sunan al-Kubra shine hadisi na 13,746. Kaga hadisin nan wanda ya kawo shi, babu la wilayata li ahadin ma al-abi. Ga hadisin nan jama'a suna iya kallo, na ja masa layi. Ana iya kallon hadisin, gashi nan na ja masa layi. To da na ja masa layi, kuna kallon hadisin. To bari sake zuwa a ƙasa In sake ainihin wato ja masa layi a ƙasa ta yadda a nan wajen za ku ga da suka kawo hadisin a nan ƙasa. Da suka kawo hadisin, ku duba nambar hadisin a ƙasa, nambar hadisin a ƙasa gashi da'ifun, hadisi ne da bai inganta ba, rijaluhu rijalun sahih, rijal ɗinsa rijal ne na sahih, ma'ana rijalu sahih. Sai ce kamar qala al-Haisami fil Majma', maganan Haisami ya dogara ita a cikin Majma'uz Zawaid, yace walakin waƙa ashak, sai dai an samu kokonto ya auku fi Hammad min Hammad, wa Hammadun qad ikhtalata fi akhir umrihi. Shi kuma Hammadu ɗin nan ya samu ya mutsewa ƙwaƙwalwa a ƙarshen rayuwarsa, sai ya zamanto ba a karɓa. Sannan a cikin isnadin hadisin fa da ya kawo haddasana Ammar an Abi Ammar an Ibn Abbas fi ma ya hasabu Ammadu, cikin abin da shi Ammadu da zai ba da labari cewa ina tsammani. Amma Abdul Jabbar da yake maciyin amana ne ta ilimi, da ya zo sai ya tafi kan kawai maganin Haisami cewa ya ce rijaluhu rijalus sahih, bai karanto isnadin ba, dan mai saurare zai ji cewa ai ya ce fi ma ya hasabuhu Hammadu, cikin abin da Hammadu yake tsammani. Duk wanda zai baka labari ya ce ina tsammani, kai ma ka san labarin da yake baka ba yana baka ba ne cewa yana da tabbas kan abin da shi yake faɗa maka na labari. Wannan shine abubuwan da suka faffaru a cikin abubuwan da mutumin nan yake faɗa. Da haka mutane su tara, in an jima za su cikakken bayani akan wa'innan hadisin da wasu ragowar hadisai da mutumin nan yake ɗaukowa. Ga malaman hadisi tuntuni in abu bai inganta ba sun yi bayani, idan abu yana da fuska mai kyau sun fitan masa, amma sai ya zo ya ɗauko mummunan magana sai jingina wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sunan cewa wai yana kare manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Da haka ba ma ba da shawara duk maganar da ya faɗe ta ko ya rubuta ta a littafi a ce a'a yanzu ai ya yadda za a zauna. Kuma in shi namiji ne da gaske, maganar da ka faɗe ta ka rubuta ta, dan me zaka ce kuma yanzu kana buƙatar sai ka san me za a tattauna da kai a kan shi kafin a yi zaman? Kai da kake cewa ko daga bacci ka tashi kana jiran a zo, a ya kamata ya zamanto a ko da yaushe jira kake. Wannan shine. Saboda haka wannan shine takaitaccen bayani da za mu yi yanzu nan. Mutane su tara in an jima a shafin Sarki Zaki, sannan muna da karatu da daddare. Wannan shine. Kuma a wannan kwangila da ya je ya ɗauko, da ya fara zuwa Iraki ya ɗauko rigar Shi'a, akwai hadisai da dama na Abu Huraira da ya kawo da Anas ɗan Maliku. Jiya na bi littafin wannan malamin Ayatullahi Subhani da ya rubuta akan abin da ya shi alhadisin nabawiya bainar riwayati wa diraya. Wallahi zan nuna muku cewa nan gaba harafi da harafi, kalma da kalma, da kuma wannan littafin da na sauke jiya yana nan wajen, shine littafin gashi nan, wannan littafin Tajridul Bukhari wa Muslim, wannan littafin na wannan malamin da wasu littattafai wanda a nan yake zuwa iyo ɗauke ɗaukensa ya kawo daga almustashriquna sai 'yan Shi'a sai Kiristoci, Tajridul Bukhari wa Muslim min al ahadith allati la tulzim. Wannan littafin shubuhohin 'yan Shi'a sai almustashriquna sai Kiristoci, sunan ya zo ya haɗa yake tasan littafi, yake so ya nuna yayi wata bajinta wacce ba a taɓa yi ba da sunan kare manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wannan shine takaitaccen bayanin da nake so in yanzu. Mutane su jira su tara a shafin Sarki Zaki in an jima da ƙarfe 4:30 zuwa 5 insha Allah muna da karatu. Wa bi hadzal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.